Ta yaya za mu iya kare 'ya'yanmu daga shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi? Abu na farko da za mu fara duba shine gaskiya akwai tazara tsakaninmu da 'ya'yanmu. Ba mu cika mu'amala da su, ba mu cika zama tare da su ba, balantana har mu san ra'ayinsu, balantana har mu fara sanin halayensu tun suna ƙanana. Ya kamata a ce muna zama tare da su, muna hira tare da su, muna cin abinci tare da su. Cin abinci tare da yara, wani bincike ya nuna ko da sau ɗaya kake cin abinci tare da yara, a ce gidanku gaba ɗaya ka zuba abinci a tire, ku zo ku zagaye ku ci. Wannan yana har ƙoƙarin yaro yana ƙarawa a makaranta. A riƙa fita tattaki da su. Ana kiransu, "Wane yau zo ka raka ni wuri kaza. Gobe wance zo ki raka ni wuri kaza." A riƙa jan su a jiki, a riƙa jan su zuwa masallaci. Kullum ya zama cikin sha'ani suke. Kada a ba su ƙofar da shaiɗan zai shiga cikin zuciyarsu ko kuma abokai su kutsa. Duk yadda za a yi ya zama kuma an san abokansu, an san iyayen abokan nasu, an san 'yan wace unguwa ne. Kuma gara fa yara su riƙa zuwa gidanka suna hira da 'ya'yanka da a ce 'ya'yanka ne za su riƙa zuwa inda ba su sani ba. Don haka a hana su yin abota da waɗanda ba a sani ba, ba a san shi ba, ba a san gidansu ba, ba a san ma unguwarsu ba. Kuma a riƙa magana da su akan illolin shaye-shayen nan, yadda take ɓata ƙwaƙwalwa, yadda take ɓata lafiya, yadda take ɓata makomar mutum ma, karatu ƙila ya gagara, daga baya a rasa aiki, ba za a iya aiki ba ma. Don jiki ya riga ya lalace, ƙwaya ta lalace shi, wa zai ba shi aiki? Ba za a iya yin aure ba. Duk dai ya zama rayuwar ba ta yi albarka ba. Kuma a riƙa nuna masa misalai da 'yan unguwa ko 'yan gari waɗanda ga su nan masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne, amma ga yadda suka zama. Wasu sun zama sun birkice, sun haukace, sun kasa karatu, sun kasa yin aure, sun kasa yin sana'a. Ta kassara su gaba ɗaya. A riƙa nuna musu irin waɗannan a matsayin misali, in suka ce za su shiga irin waɗannan shaye-shaye, su ma abin da za su zama kenan. Sannan a koya wa yara yadda za su tsaya a kan ra'ayinsu. Idan duk duniyan nan za ta tsaya a kan abu kaza da shi yake ganin ba daidai ba ne, kar ya bi duniyan nan. Idan kuma ya ce shi wannan abin shi ne daidai, ko duk duniya za ta ce ba daidai ba ne, ya tsaya iya abin da ya yarda shi ne daidai. Domin kullum muna cewa ai 'ya'yan wasu ne suka rinjayi 'ya'yanmu, to su ma haka suke cewa 'ya'yanku ne suka rinjayi 'ya'yansu. Don ƙwarya ta bi ƙwarya ne, kowa ra'ayinsa yake bi, kamar yadda Bature yake cewa "Birds of the same feather flock together." Tsuntsayen da suke da fuka-fuki iri ɗaya tare suke tashi. Don haka yaron da duk ka ɗora shi a kan ya tsaya iya ra'ayinsa, to da ya gamu da yaran da ba irin ra'ayinsu ɗaya ba, masu mugayen halaye ne, gudunsu zai yi. Kuma a saka dokar fita da shiga gida. Za ga yara wani lokaci sai a bar su sakaka su fita daga gida sai 11n dare, 12n dare, ƙarfe 1n dare. Wani lokaci sai an kulle ƙofa ko su haɗa baki da in babba ne shi ya haɗa baki da ƙannensa, in ya dawo a je a buɗe mishi ƙofa, ko a haɗa baki da mai gadi in ya dawo ya buɗe mishi ƙofa. To dole a lura da irin waɗannan da abokan da yake yawo da su, da irin abubuwan da yake na sirri, da ya fara yin abubuwa na sirri na ɓoye-ɓoye. To ana ganin kenan wato da alamar akwai shaye-shaye kenan, ko kuma makara, tashi a makare da safe, tashi da kyar. Allah Ubangiji ya kare 'ya'yanmu, Allah ya kare zuriyarmu. Kada a mance a yi subscribing, sannan kuma a danna wato wannan me sunan shi, a tura wa mutane, sannan kuma a yi comment, kuma mu haɗu a comment ɗin, ina so in ji ra'ayinku. Ma'assalam.